Kun san irin na'ura da ake amfani da ita wajen haɗa wayarku ta hannu, da allunan samar da wutar lantarki na sola, da ma jirage marasa matuƙa? Dukkanin waɗannan abubuwa na dogaro ne da ma'adanai da ake samun su a nahiyar Afirka. Misali, nahiyar Afirka na kan gaba wajen samar da ma'adanan da suka haɗa da platinum da ake samu a Afirka ta Kudu, da cobalt da ake samun shi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, da tantalum wanda ake amfani da shi wajen sarrafa wayar hannu, sai manganese wanda ake amfani da shi wajen yin batira. Da kuma ana samun su ne a yankin Afirka na Kudu. Shin waɗannan ma'adanai suna amfanar ƙasashen Afirka kuwa? To amsarsu ba abu ne mai sauƙin fahimta ba.
Ça signifie que plus ils exportent, plus ils ont des revenus, mais aussi il y a de l'autre côté les impacts négatifs aux aspects environnementaux et les droits humains.
Domin fahimtar hakan, mun yi waiwaye zuwa shekaru 20 da suka gabata lokacin da buƙata ta ƙaru zuwa ire-iren waɗannan ma'adanai domin ƙere-ƙere na fasahohi da kuma makamashi. Wannan ya ƙara ninka dogaro kan ma'adanan nahiyar Afirka. A irin wannan yanayin ne ƙasar Sin ta fara taka babbar rawa wajen sarrafa ma'adanan. Hakan ya sa kashi 90 cikin 100 na ma'adanan da ke fitowa daga nahiyar Afirka ke komawa zuwa ƙasar Sin domin sarrafa su.
La Chine n'a pas peur de l'instabilité politique, la Chine n'a pas peur de l'instabilité économique, la Chine investit et c'est comme ça qu'aujourd'hui beaucoup de secteurs miniers en Afrique et notamment en RDC beaucoup sont des entreprises chinoises.
Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ita ce babbar mai samar da cobalt da coltan da jan ƙarfe. Amma rikice-rikice kan wanda ke da ikon mallakar ma'adanan sun haddasa rashin zaman lafiya na tsawon shekaru 30 a gabashin ƙasar. Tun daga Janairun 2025, mayaƙan M23 da ake zargin suna samun goyon bayan Rwanda sun kwashe sama da tan 500 na ma'adin tin da tantalum da tungsten a cewar ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya. A kudu kuma, al'umma na fuskantar ƙalubale daban-daban.
L'explosion qui vient de la mine, elle est forte.
Gidansa yana ƙasa da mita 100 daga wurin haƙar jan ƙarfe da cobalt na Comus. Shi da makwabtansa an umarce su da su bar wurin, amma kamfanin Comus, wanda kamfanin Sinawa Zijin ya fi mallaka, bai gina musu sabbin gidaje ba.
Ébranle nos murs, hein, il y a les poussières qui montent, il y a aussi des maladies. En principe, on ne peut pas cohabiter exploitation minière et l'habitation.
Wasu ƙasashen na ƙoƙarin ƙara yawan sarrafa ma'adanansu. Don gujewa yankunan rikici, kamfanoni na saka jari a sabbin ayyuka a Cote d'Ivoire da Uganda da Tanzania da ma Najeriya.
Donc un pays comme le Nigeria aujourd'hui, développer les minéraux critiques dans son pays ferait à ce qu'il diminue peut-être sa production de pétrole et s'engager aujourd'hui sur la voie de la transition énergétique.
Duk da haka, Afirka na tattara kusan kashi 40 ne kacal na ribar da ya kamata ta samu daga ma'adanai, a cewar rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya. Ko da yake wannan ma ci gaba ne, amma amfanin na iya zarce haka. Congo ta nuna abin zai yiwu. A shekarar 2022 ta fara tace cobalt a cikin gida, inda farashin ya kusan ninkawa sau uku, sannan darajar fitarwa ya ƙaru sau 36. Samar da kamfanoni da za su dinga sarrafa waɗannan ma'adanai a cikin gida tare da mutunta al'umma da muhalli na buƙatar zuba jari mai yawa da haɗin kan yankuna. Wannan shine babban ƙalubalen da yankin Afirka za ta fuskanta nan gaba. Sannan yadda ta iya magance waɗannan ƙalubale shi zai tabbatar da farfadowa da tattalin arzikinta da kuma kimarta a idon duniya.